Tafsirai ana yaɗawa. Shi a ganinsa ƙasa na yunwa, bai kamata a yi wannan ba. Abinci kaɗai ya kamata a saya a raba wa jama'a. Na'am, a sayi abinci a raba wa jama'a abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau, abu ne da Allah yake so. Abu ne mai ɗimbin lada. Yana da kyau a sayi abinci a raba wa jama'a. Amma abin da bai gane ba shine bikin magaji baya hana magajiya. Dan azumi yana da lada ba zai sa in Ramadan ya zo duk falalar sannan mu ce a daina sallah saboda Ramadan ya zo. Wanne so ake in ana da dama a yi ne a yi aikin addini. Sannan duk inda za ka zuba jarinka, babu inda za ka zuba jarinka kamar ka zuba jari a harkar da'awa. Babu kamar wannan. Yanzu a ce duk jiragen saman da ke Najeriya a tara maka su gaba ɗaya duka, da private da su Rano, su Arik, su Max, su a duka tara ce naka ne. Kuma sai ka saida su, ka saya wa mutane abinci fi sabilillah suka ci. Da Allah kuɗin da yawa ko baya?
Da yawa.
Ladarka bata kai a sanadiyar ka mutum bai karɓi kalmar shahada ba. Bai kai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa Sayyidina Aliyu, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan.
sallallahu alaihi wasallam
A sanadiyar ka mutum ƙwara ɗaya tallin tal ya gane addini, ya karɓi Islam, ya fahimci musulunci, khairun laka min humurin ni'am, ya fi alheri a gare ka akan tattara dukkan raƙuman, jajayen raƙuman jaziratul Arab. A lokacin shi ne amma hawan da ake takama da shi. A tara maka su a ce gaba ɗayan su naka ne, mutum ɗaya musulunta sanadiyar ka ya fi wannan lada. Ko da sadaka za ka da su, ko me za ka da su, bai kai lada a sanadiyar ka ba mutum ɗaya gane me?
Gane addini.
Ya gane addini. Wani zai ce yunwa tana kashewa, ba abin da ke kisa kamar kafirci. Qur'ani ya ce afaman kana maitan fa ahyaynahu.
أفمن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Na'am.
كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah maɗauki sarki ce shi ne kafirin da ya musulunta. Kamin ya musulunta shi ne Matacce ne, gawa ne.
Gawa.
Idan ka musuluntar da shi, ai ne an rayar da shi.
Allah.
Akwai abin da ke da lada kamar raya rai? Babu abin da ke kamar raya rai. Babbar hanyar raya rai shine koya mata addini. Duk yadda za ka ba mutum abinci, ka ba shi sutura, ka bar shi bai san Allah ba, aikin banza kai. Me kai? Aikin banza kai. Ba yana nufin baka da lada ba, ina nufin ka bar abin da yafi daraja, yafi lada ta ƙololuwa, ka yi abin da bai kai wannan daraja ba. Ba sani ba ko an gane wannan.
Allah.
Duka haɗawa ake yi. Ciyarwa tana da falala mai yawan gaske, shi sa muke ta kira kullum a ciyar. Karuwa ta shayar da kare ruwa, Allah ya bata aljanna. Karuwar kuma da Yahudiya. Abubuwa biyu suna iya kai ta wuta: karuwancin na iya kai ta wuta, yahudancin na iya kai ta wuta. Wai shege da hauka ko mahaukaci ya sha burkutu. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? Amma sanadiyar wannan Allah ya bata lada. Kenan idan ka ciyar kana da mai Amma wace hanya za a bi a koya maka har ka gane ladan ciyarwa, kai kanka mai ciyarwa ka ciyar?
Lada.
Sai masu wa'azi da masu da'awa sun yi ne, sun yi aikin shi. Shi mai faɗin wannan maganar yana wa'azin Ba mutanen da yake tare da su yake tsammanin su yake wa'azi ba, domin live yake a social media. Kenan shi ma so yake al'umma wannan saƙon ya isa ina, ya isa inda suke. Aka raba kalla kuɗin datar da ka saka kai a social media don kowa ya gani, me ya hana baka ba wani sadaka ya yi buɗe baki da kuɗin ba? Me kuka sai data ka yaɗa da'awar da kake yaɗawa? Kuma a cikin da'awar ne yake cewa kada a yaɗa da'awa, kada a yanzu ba lokacin yaɗa da'awa ba ne, lokacin sai a mutane abinci ne. Akwai tuka da warwara a ciki ko ba tuka da warwara a ciki? Akwai tuka da warwara a ciki. Ba a hana wani aikin alkhairi saboda wani aikin alkhairi. Da'awa da karantarwar da maluma suke yi, ba waɗanda ke wurin ne kadai suke karuwa ba. Haka ne? Da wuya arna ya zo nan gurin ya zauna don ya saurari wa'azin da zamu, yana da wahala. Ɗan bid'a da ya sha bid'a ya ƙoshi, da wuya ya iya zuwa nan gurin ya zauna ya saurari ne, ya saurari wa'azin Allah sun ƙwanƙwashi zuciyar shi. Akwai yaro da aka kawo mana, wani yaro da Fulatani, da musulmi ne, ya zama Kirista. Bayan ya zama Kirista kuma ya yana aiki a coci. Yaron nan babu wata hanyar da za ka yi isar masa da saƙon Allah. Cikin taimakon Allah sai muka buɗe Manara Rediyo. An san Manara Rediyo? Muna yin awa 1 da safe, awa 1 da yamma. Ko ina ana kama mu a duniya, China, India, ko ina. Duk inda ake kama BBC da Murya Amurka da Deutsche Welle, ana kama Manara Radio. Muna transmitting ne daga ƙasar Spain, da euro muke biya. In ka ji kuɗin da muke biya a wata, za ka ci don Allah a rufe shi a zauna lafiya. Amma mun san saƙon da muke isarwa. Wannan yaro daga cikin cocin sai zama yana kama Manara Radio. Mun je Mambila, mun hau kan dutsen su, suka ce gidan talabijin ɗin jihar Taraba ma, inda Mambilan a jihar Taraba take, ba sa iya kama daga kan dutsen, amma suna kama Manara Radio suna jin wa'azi. Yaron nan sai yake kamawa. Wallahi wa'azin da ake sakawa a Manara abin nan rediyo, kawai sai tuna yaron nan Allah. Rana ɗaya kawai yaron ya ji cewa fa shi musulunci zai yi. Ku faɗa min, idan ba kafar yaɗa labarai ba, me zai iya ceto wannan yaron da yake aiki a wurin da yake aiki? Rana ɗaya zai same su ce zai bar aiki. Me yasa za ka bar aiki? Ya ce gidansu zai koma. Suka buga, suka buga, ya ce zai bar aiki, yana so ya koma gida. Suka kawo kyauta suka bari, suka ce duk sanda kake buƙatar ka dawo ka ci gaba da aikin ka, ba damuwa, ka dawo za mu karɓe ka. Yaron yana fitowa bai mulki ba sai gidan liman. Yana zuwa ya ce da ga halin da yake ciki, in za a sake bashi kalmar shahada ne a sake bashi kalmar shahada. Yaron sai da aka ɗauko shi aka kama da shi haka ofis. Sanadiyar da'awa ta hanyar yada kafofin yadawa ta je ta musulunta da shi. Banda Allah babu wanda ya san manyan mutane a nan ƙasar waɗanda a sanadiyar da'awa da karantarwa Allah maɗaukin sarki ya sa su gane. Wani a hotel zai sauka sai ya kama Sunna TV, sai ka ji ya ce daga nan ne ma fahimci mai Ahlus Sunna suke da'awa zuwa gare shi. Ranar ya gane tauhidi, ranar ya gane Allah, daga nan ya miƙe kenan. Mata da suke gane addini, banda Allah babu wanda ya san iyakarsu. An yi taɓa yin wa'azi ga yadda ta walima a Gwangwazo a birnin Kano. Ga gidan mahaifiyar mai martaba sarki mai babban ɗaki, uwar sarki, ga inda za a yi walima. Lokacin Sarki Sunusi Lamido Sunusi shi ne yake sarauta a lokacin. Da lokacin ya zo, na zo zan hawa yi wa'azi, sai aka ce mahaifiyar sarki ta ce in na zo da Allah a shiga da ni cikin gidan da mu gaisa. Sai aka shiga da ni. Wallahi ina zuwa ina samun ta a zaune, sai na samu talabijin ne a gaban ta, Manara TV ne. Malaman suna zazzaga wa'azi.
Mun gaisa, ta ce ashe ma daga rabon a rayuwa ta zaka kai ne. Ta ce Allah ya ƙara miki nasara. Ta ce ina malam wani ya labar haka ta riƙa kira mun sunayen malaman sunna. Bayan ta gama ta dawo alamomi, idan ana rama Ahmad Suleiman, ta ce yana nan yana ta zuba Qur'ani kamar yadda kika sani. Ta wace hanya saƙon ya isa? Ku je gidajen sarakuna ku ga waɗanda da ba ruwansu da sunna, yanzu duka Sunna TV da Manara TV da Wusa TV da Afirka ta ko da waye su ne a gidan su yanzu ana gane addini.